To yallaɓai, in dai za mu gaya wa kanmu gaskiya, in muka ce noma ta maza ce, to sai mu baro noma cin maza, sai mu bar musu cin abinci, mu bar musu kashe kuɗi, mu ce babu ruwanmu da kuɗi, babu ruwanmu da abinci, ko ba gaskiya ba? So shi yasa na duba na ga a to ai ba maza kawai suke ribata harkar noma ba, kowa ma yana ribata, don haka kowa ma ya tashi ya tsunduma. Na tsinci kaina cikin harkar noma ne sanadiyar ra'ayi da nake da shi. Sannan bayan da na fara noman sanadiyar ra'ayi na, to akwai certification da na yi da dama a shi ɓangaren noma. Amma a duk karatuttukan da na yi haka a makarantu ban karanci noma ba. Sannan dalilin da ya sa na samar da Gudulle Farms kuma bayan ra'ayi, wato na dibi yanayin rayuwa da ake ciki yanzu, yanayin halin rayuwa da mutane suka tsinci kansu, irin tsanani da sauransu, rashin abinci, yunwa da sauransu, rashin abin yi. To shi yasa na samar da Gudulle Farm kuma na ƙarfafu a nan. To sanin kowa ne dai halin da muka tsinci kanmu a Najeriya na insecurity. Da dama manoma an hana su noma saboda sha'anin tsaro. So idan muka ce ba za mu yi noman nan ba kwata-kwata, ba za mu fita gonaki, manyan gonaki mu yi noma ba saboda sha'anin tsaro, shi kuma ciki me za mu ce mishi? Bai da ba wani excuse da zaka ba ciki, abincin dole ne a ci. To sai na ce to me zai hana mu mai da gidajenmu lambunmu, sai mu noma 'yan abubuwan da ba ka rasa ba, abubuwan da zaka iya amfani da shi ka rage wa kanka zafi. To dalilin da yasa na ƙarfafu a ɓangaren noman cikin gida kenan. To abubuwan da nake noma a gida su ne irin kayan miya, tattasai, attarugu, tumatir, alayyahu, ga can in ka duba zaka ga har da su citta, su turmeric, su herbs and spices, wato ɓangaren kayan ƙanshi na girke-girke kenan, su curry, thyme da sauransu dai. Duka su muke nan noma. Ƙwarai kuwa akwai riba. Yau ko da ba saidawa za ka yi ba, idan ka rage wa kanka zafi, to maimakon ka je ka sai, in ka noma abinka ai ka rage wa kanka zafi. Misali yanzu idan ka duba can zaka ga nursery house ɗina inda nake sayar da tsirrai. Kamar misali in shusshuka su attarugu da tumatir, mutane su zo su sai su a tsirransu, su sai su je su shuka su ci gaba da ribata. To kaga akwai riba sosai. To yallaɓai, in dai za mu gaya wa kanmu gaskiya, in muka ce noma ta maza ce, to sai mu baro noma cin maza, sai mu bar musu cin abinci, mu bar musu kashe kuɗi, mu ce babu ruwanmu da kuɗi, babu ruwanmu da abinci, ko ba gaskiya ba? So shi yasa na duba na ga a to ai ba maza kawai suke ribata harkar noma ba, kowa ma yana ribata, don haka kowa ma ya tashi ya tsunduma. To musamman a gida, ƙalubalen da ake samu a harkar noma kaga ya ƙunshi tun daga kamar a ce cututtuka da suke kama shukoki, sannan kuma rashin ilimi shi ma wani abu ne, shi yasa muke kira ga mutane su tashi su abin nan su nemi ilimin noman, kamar rashin hali, rashin capital, shi ma ƙalubale ne. Ƙarancin ruwa dai, kamar misali a nan home garden ɗinmu na Gudulle Farms muna da matsalar ruwa sosai lokacin rani, saboda kusan haka in demographic factor ake cewa yanayin ƙasar a nan unguwar haka ne, kamar falalan dutse ne a ƙasa. So sai kaga lokacin rani borehole baya ba da ruwa da kyau. So haka muke samu dai mu yi ta lallaɓa, mu sa almajirai su ebo muna, mu abin ga mu kawo tanki, mukan sayi tankin ruwa duk sati haka. To tankin ma wani lokaci samun shi da wahala, so sai mun ɗan haɗa da almajirai suna iba haka muna biyan su da sauransu. To a ɓangaren ƙwari kuma, mu a Gudulle Farms muna amfani da abin da muke kira, muna practicing like sustainable farming. Muna ƙoƙarin mu zama mu kasance cikin zaman lafiya da ƙasar mu da kuma shukokinmu, ba ma son kowanne ya cutar da kowanne. So mukan ɗan dojewa, ko kuma in ce mukan ratsewa amfani da chemicals, wato maganin tura, harsh chemical da za su ƙuntata wa ƙasa da kuma wasu ƙwari masu amfani. So abin da muke shine mukan yi amfani da kaman ganyen darbejiya da kuma manta wurin fesawa saboda mu kori ƙwari. Sannan kuma muka yi amfani da irin baking soda da kuma barkono. Ya mukan daka barkono haka mu fesa, sai ka ga yana korar ƙwarin daga cutar da shi. Duk waɗannan duk suna cikin kaɗan daga cikin ƙalubalen da ake samu. Idan ka tsara duk abin da kana ganin lokaci yana mutane kaɗan, Za ga babu lokaci, babu lokaci, amma idan ka tsara abin ka kai shi kan tsari, za ka ga duk za ka fita, za ka samu lokacin da za ka yi wannan, ka samu lokacin da za ka yi wannan. So tsari, ka tsara abinka, ka aje lokaci, ga lokacin da zan da safe, misali yau in na tashi ƙarfe kaza zan je in shuka kaza, ƙarfe kaza zai ma yara wanka in sallame su zuwa makaranta, ƙarfe kaza zan kaza. So idan ka tsara duk abinka, insha Allah zaka ga lokacin zai ishe ka, zaka samu lokacin da zaka yi komai. To burin da nake son in cimma Gudulley Farms yau bai wuci in ce Gudulley Farms tana ciyar da Najeriya ba. Gudulley Farms tana abin nan a participating a economy na ƙasa. Even though muna yi din, muna contributing sosai a economy na ƙasa, because mu a manoma muna cikin manoman da Kaduna State za ta yi alfahari da mu wurin ƙoƙarin tattalin bunƙasa arzikinta. Kwarai da gaske. So burina kenan, babban burina kenan yau a ce Gudulley Farms tana ɗaya daga cikin manoman da suke ciyar da ƙasa Najeriya.